Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan masu sauraro ba su shafa'a ba, ko kuma in ce ba ku shagala ba, gani na sake zo muku da wani sabon littafi, Makauniyar Ƙaddara, wanda littafi ne na fitacciyar marubuciyar nan Bilil Abdul. Ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana sharing, sannan ku yi mana comment. Makauniyar Ƙaddara kashi na ɗaya. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ya Ubangijin al'arshi, ka bani ikon rubuta abin da zai amfani al'umma manzan Allah. Ka tsare harshe na da alƙalamina na rubuta abin da zai cutar kar na rubuta abin da zai cutar da ni da duk wanda zai karanta littafin nan. Ka bani ikon rubuta abin da zai amfane ni duniya da lahira da masu sauraro duka. Ina da tabbacin wannan ita ce tashar da za ki iya samun motar duk wani gari da kike buƙatar zuwa. Mai Nafef ya faɗa daidai yana samun wajen fakin da ɗan karkato kansa yana duban yarinyar da ke a baya zaune. Bata ce da shi komai ba sai ƙoƙarin kwance haɓar zaninta da take yi jikinta na rawa. Ta miƙa masa 500 ɗin da ke a ƙudindine saboda uban ƙullin da ta sha a cikin zani. Baki ya buɗe kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Ya ɗan fisgi ƙudindinanniyar 500 ɗin daga hannunta yana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa. A yanzu ɗin ma bata ce da shi komai ba, sai hawayen da ke faman zarya daga idanuwanta zuwa kumatunta. Tsohuwar 200 guda biyu da ₦30 a sama ya miƙa mata fuska a tsuke. "Na gode," ta faɗa a karo na biyu tana amsar kuɗin. Ba tare da ya jira amsar ta ba, ta fito daga Nafef ɗin tana kalle-kalle da ƙoƙarin sake mai da kuɗin daga ɗaya da ya bata a haɓar zaninta. Ta kulle kamar 500 ɗin ɗazun. A kallo ɗaya za ka iya fahimtar ƙarancin shekarunta, don kuwa ba za ta wuce shekaru 14 ba. A tsarin halitta ba ta yi kama da mai ɓatan hankali ba, amma a yanayi za ka iya kiranta da mai ƙarancin hankalin. Duk da kuwa babu wani datti ko makamancin hakan a kaf ilahirin jikinta. Ƙara kai hannu ta yi ta share hawayen da a karo na babu adadi, cikin rauni da alamun tsoro da ke tattare da ita ta furta, "Ya Allah, gani gare ka, da kai na dogara, a gare ka kuma nake buƙatar taimako. Ƙanwata, ina zaki je?" Karaɗin wani kwandasta ya katse ta ba tare da ta kai harshen ƙarshen addu'ar ta ba. Kallonsa ta da jajayen idanunta da ke kumbure saboda kuka ta ce, "Danya, Danya, ƙanwata, sai kin yi ƙarin bayani don ni kam ban ma taɓa jin sunan wannan garin ba." Shiru ta alaman nazari, gaskiyar kwandastan ɗin nan, Danya dai garin su mota ma bata shiga sosai, to amma idan bata manta ba, lokacin da za su taho da Hajji Lanti bayan sun fito daga Danya a mashin, a Gozarki suka kwana, washe gari kuma daga Gozarki suka zo kusa da a nan suka sami motar Katsina. "Wai ko dai baki san ina kika dosa bane, yan mata?" Kwandasta ɗin nan ya sake katse ta. Da sauri ta ce, "Kusa da zan je." Kusa da Kano, nesa da birnin Katsina," kwandastan ya faɗa cike da barkwanci. Ita dai bata ce da shi uffan ba, sai ma faman wage-wage da take yi. Har yanzu akwai tsoron ko wani zai iya biyo bayanta tattare da ita. "Kin ga motar da zaki hau can ta kai ki gidan mutum ɗaya. Ina da tabbacin daga can zaki samu motar kusa da yar kyakkyawa." "Na gode sosai," ta faɗa tana ɗan risinawa. Daga haka ta gaba da sassarfa ba tare da ta sake bi ta kansa ba. Tana isuwa motar da ya nuna mata, ko jiran ba'asi bata tsaya yi ba saboda jin kwandasta ɗin motar na ta faman faɗin, "Caranci, Kankiya, gidan mutum ɗaya, Tsanyawa, Bici har Kano." Can baya ta shige inda wata mata ke zaune ita da yaranta biyu da ba za su wuce sa'anninta ba. Ta sauke nan nauyin ajiyar zuciyar da sa hannu ta gyara ɗan labulen jikin gilashin yanda take fatan ko su Hajiya ko Hajiya biyo ta suka yi ba ma za su iya ganin ta ba. Duk da hakan kuma roƙon Allah take a ranta, Allah ya sa motar ta cika da wuri su tafi. Addu'a ta kuwa ta amsu, don ko cikin ƙanƙanin lokaci motar ta cika. Ita dai tana kudindine cikin hijabi har kanta, Ko wanda ya shigo ya zauna a gefenta bata kalla ba sadda ya shigo. Ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya jin motar ta ɗaga, alamar za su bar cikin tashar kenan. Sun yi tafiya mai ɗan tsayi da ta tabbatar sun bar cikin birnin Katsina. Ta tsinkayi magana kwandasta na ambaton kowa ya bada kuɗin motarsa. Ciro kanta ta yi daga hijabin ɗin bayan ta kunto kuɗin da ta ɗaure a haɓar zaninta na canjin mai Napep. Jin matar nan mai 'ya'ya na tambayar nawa ne gidan mutum ɗaya, yasa ta tsaida hankalinta tana jiran amsar kwandasta ɗin ita ma. 400 ne kuɗin ki, Hajiya, ya bata amsa yana amsar kuɗin na kusa da shi. Matar ta ce, "Haba ɗana, a dai duba, wallahi jiya 300 uku muka zo, yaran nan ma 200 na biya musu." "Ai jiya kika ce, Hajiya, jiya kuma ba yau ba ce, don haka kuɗin ki ke da yaranki 1,200 ne." Za ta yi magana wani da ke can gaba ya yi saurin amshewa, "A'a fa, gaskiya 300 ne, ni kaina ɗazun nan da safe na zo haka." A take rigima ta kaure tsakanin kwandasta da matan nan da mutumin da ya yi magana da safe ya zo a 300. Da ƙyar dai aka tsaya akan 350. Ita dai yarinyar nan dama bata tanka ba, ta miƙa masa 400n da mai Napep ya bata canji. "Ƙanwata, ina zaki je?" A taƙaice ta ce, "Gidan mutum ɗaya." Canjin 50 ya miƙo mata ba tare da ta ce komai ba. Ta amsa ta maida a haɓar zanin nata. Sai dai bata koma cikin hijabin ba, ta bi ayarin masu kallon hanya kasancewar motar mai lafiya ce. Bayan sallar la'asar kaɗan suka iso gidan mutum ɗaya. Don ma sun ɗan yi tsaye-tsaye a hanya na sauke mutane. A gidan mutum ɗayan ma dai a rikice take don ba ta taɓa yin tafiya irin haka ba sai wannan karon. Sadda za su tafi kuwa Hajji Lanti ce ta yi musu komai. Da ƙyar ta samu ta tambayi wani yaro mai sai da biredi inda za ta samu motar Kusada, shine ya nuna mata, ta masa godiya. Ta iske ƙananan motoci kusan huɗu da ke jere akan hanyar da yaron ya ce mata ita ce hanyar Kusada. Lokacin da suka tafi sun tun daga cikin Kusada suka shigo motar Katsina. "'Yan mata, Kusada ne?" Wani tsamurmurin saurayi ya faɗi haka ya tare da nufo inda take. Saurin ɗaga masa a kanta ta yi alamar A. Cike da jin daɗi ya ce, "Yauwa, taho mu je, dama mutum ɗaya muke nema." Har cikin ranta ta ji daɗin hakan. Ya nuna mata jar motar da ta gama fita hayyacinta. "Yauwa, shiga nan, bayan Allah a matsa mata mu kama hanya ko." Cike da mita fasinjojin suka shiga muskutawa don sama mata waje. Ba don wajen zai wadace ta ba, ta shiga ta zauna, sai dai kasancewarta mai ƙaramin jiki yasa bata takura ba matuƙa. Sai dai waɗanda ta tarar a ciki suna ta faman mita, su kam an takura musu. Direban ya cika haɗama da son kuɗi. Yanda direba bai tanka musu ba, ita ma bata tanka ba. Sai dai a can ƙasar ranta daɗi take ji za ta koma gida ta ga babanta da su Yaya Tinene, duk da su ba son ganinta suke ba. Tsabar rashin isasshiyar lafiyar motar ba su iso ba sai gab da magariba. Don sun kwashe kusan awa 1.5 a hanya, ga tsaye-tsaye da suka dinga yi ana sauke wasu da ɗauka a ƙananan ƙauyuka har kusan sau uku. Hankalinta bai tashi ba sai da suka iso ta ga kowa na miƙa wa direba 150 kuɗin mota. Cike da tashin hankali da fargaba ta miƙa masa naira 80 ɗin da suka rage mata. Wani banzan kallo ya mata sheƙeƙe yana nuna kuɗin. "Na ga kina miƙa mini Murtala 4. Baki ga abin da kowa ke badawa ba ne?" Cikin rawan murya da cikowar ƙwalla a idanunta ta ce, "Wallahi su kaɗai ne suka rage mini. Dama 500 ce na taho da ita daga Katsina. To sai na ba mai ‘yar ƙurƙura." "Ki dakata, wannan damuwar ki ce ba tawa ba. Inda kin san baki da kuɗin mota da baki bari na yi jigilar ɗauko ki ba ai. Don haka ni kuɗi na kawai na sani, ba wai yanda kika taho daga Katsina ba." Shar hawaye suka shiga sakko mata, ta durƙusa a ƙasa za ta fara roƙonsa. Hayayyako mata yayi da masifa. A take hankalin mutane ya fara dawowa kansu. Ita dai duƙe take tana kuka da roƙonsa. A mutanen da suka taru wajen duk ba su ba ta goyon baya ba, a cewar su me yasa bata faɗa masa ba kafin ta shigo? Idan da ta faɗa masa in ya so sai ya taimake ta.
Su ma ɗin haƙuri take basu da ita dai, don har ga Allah bata san a dalilin kuɗin motar ba, bata san adadin kuɗin motar ba. Haka ma direba da zugar mutane ke sake harzuƙawa ya nemi ta tujara. Tun tana roƙon su da a duke har ta koma gurfane abin tausayi. A haka wani saurayi da tausayinta ya kama shi ya ciri ₦100 ya ba ma mai motar. Daga haka suka sama mata lafiya har ƙasa ta duka tema saurayin godiya. Ya ce kar ta damu, ta dai daina shiga mota babu kuɗi. Gara ma idan bata da shi ɗin ta dinga faɗa kafin ta shiga zai fi masauki. Godiya nan ma ta masa, ta miƙe riƙe da ₦30 ɗin da ya sake rage mata, tana da tunda an biya mata ₦100. A kusa da ɗin ma bata ba sanin inda za ta gano hanyar garin Sunte ba, don tunda ta san kanta bata taɓa zuwa cikin kusa da ba, iyakarta ƙananan ƙauyukan da ke gefen ƙauyukan su kawai. Tana son tambaya tana jin tsoro, ga wani azababban ciwon ciki da take ji yana taso mata kaɗan kaɗan, duk yanda ta so ci gaba da tafiya sai ya gagara. Da ƙyar ta ja ƙafafuwanta zuwa wata rumfa da ta zauna, da alama rumfar mai yin faci ne. Kasancewar magariba ta yi har ya tashi. Zama ta ta duƙunƙune kanta cikin ƙafafunta, jikinta na rawa. Ga wata irin zufa na keto mata ta ko ina saboda azabar ciwon ciki. Tun tana zaune har dai ta kai ga kwance a wajen, tana juye-juye, bata damu da cinnakun da ke ta galla mata cizo ba a jiki. Dan cizon da ciwon da cikin nata ke mata ya danna komai. Tsawon lokacin da ta ɗauka a yanayin ciwon ne yasa har dare ya rufa bata sani ba. Sai jin garin ta ya rage hayaniyar jama'a, ba ciwon cikin bane kaɗai matsalarta, har da yunwa da kishi. Dan rabonta da abincin kirki tun jiya da gidan Hajiya, abincin da aka bata a gidan da aka kai ta ƙin ci ta yi sosai, don tana tsoron ta ci su yanke mata kanta kamar yadda zuciyarta ke bata, don shi suka kai ta gidan. Tashi ta zaune a hankali tana ɗan waige-waige, titin babu haske, haka ma jama'a duk sun nufi gidajensu sai ɗaiɗaiku. Duk yawan motoci da mashinan ɗazun yanzu babu su, sai wasu da basu wuce uku ba. Mashinan ma ba za su gaza haka ba, sai fitilar mai shayin da take hangowa can a wajen da motocin ke tsayawa tasha. Komawa ce ta kwanta, don haka kawai ta ji wani shegen tsoro ya turnuƙe ta, ta miƙe idanunta gam tana karanto abin da ta sani na addu'o'i. Cikin amincin Allah kuwa sai ga barci ya kwashe ta, da alama hakan na da nasaba da gajiyar da ke tare da ita, da wahalar tafiya da gudun da ta ci kafin samun Napep. Tun kiran sallar farko na asbahi ta farka da wani irin ciwon ciki, murƙususu ta dinga yi tana kuka, ta jima tana shan azaba kafin ya lafa mata zuwa lokacin ana ta ƙoƙarin shiga sallar asuba. Tashi ta yi a jigace don yunwa take ji sosai, ta taka a hankali zuwa inda masallacin tashar nan yake. Butocin da aka yi alwala ta dinga taɓawa har ta sami mai ruwa. Ɗaukowa ta yi ta dawo wajen rumfar nan ta zagaya, bayan ta yi fitsari ta yi alwala, sauran ruwan kuma ta shanye. Sai a yanzu ne ta tuno ko sallar la'asar ɗin jiya ba ta yi ba. Rabonta da sallah tun ta azahar bayan idawarta ta gudu. A take ta fara maka sallolin nan ba tare da ta bi tsarin da ya dace na mai ramuwa ba, sai da ta gama jero su har asubahi zuwa lokacin mutane na ta fitowa. Haka ma masu mashina da motoci, da farko zaman kallon su tai, daga baya kuma sai ta miƙe bisa shawarar zuciyarta. Ƙarasawa ta wajen mai shayin nan da ke ta ƙoƙarin ɗora tukunyar garwar shayinsa yana rera waƙar Shata. Bayan ta masa sallama ya amsa, ta gaishe sa da girmamawa don babba ne ba laifi. "Baba, don Allah tambaya nake." Ɗago kansa ya kalle ta a karon farko, ya sa Allah ya sa na sani ɗiyata, ya faɗa da kafe ta da kallon ƙurilla. Kanta a ƙasa tana ɗan juya yatsan hannunta cikin juna ta ce, "Baba, don Allah ina ne hanyar Danya?" "Danya, Danya. To in dai Danya da na sani ce ta kusa da Gozarki, hanyar ta na nan gabas da mu." Jin sunan Gozarki ya sa ta kallonsa cike da jin daɗi.
Ta kaɗa kanta, fuskar ta na sauyawa alamar farin ciki, ta ce, "Eh, ita ce baba." Ya ce, "To za ki zauna ki jira masu mashina da ke shiga kenan. Idan kuma ba za ki iya jira ba, ki samu mai mashin a nan ki biya sa 30 ya kai ki ainihin Gozarki ɗin. A nan za ki samu 'yan mashinan Danya." Ta ji daɗin shawararsa, hakan ya sa ta masa godiya. Duk da 30 ɗin ta rage mata a jiki, kuma yunwa take ji, gara ta bi shawararsa. Babu wani jimawa kuwa ta samu mai mashin kamar yanda mai shayi ya faɗa, 30 mai mashin ɗin ya ce za ta bashi, sai da ta bashi ma sannan ta hau. Cikin mintuna ƙalilan suka iso Gozarki, amma sai da ya kai ta har hanyar ƙauyen su Danya. A take farin cikin ta ya ƙara bayyana, har ta zauna da nufin jiran masu mashin don babu wanda ya fito saboda akwai sauran safiya. Sai kuma ta miƙe, ba komai ta tuna ba sai nasiha saurayin jiya da ya cika mata ₦100, bata da ko sile. Me zai sanya zaman jiran mashin? Gara ta taka da ƙafa, duk da kuwa ta san akwai nisa, amma dokin gata a kusa da gida sai ya gusar mata da komai, har yunwar da take ji da rashin daɗin jiki. Tafiya ta fara a doguwar hanyar jan birjin da bata san iyakar lokacin ƙarewarsa ba. Ga ɗan sanyin safiya na busa kaɗan-kaɗan. Ta yi tafiya mai nisa, ciwon cikin nan da bata san dalilinsa ba a kwana biyun nan ya ƙara turnuƙe ta. Ƙarƙashin bishiyar dalbejiya ta samu ta zauna ta ci murƙususunta da kuka na wani lokaci kafin ta tashi ta ci gaba da tafiya. Zuwa lokacin 'yan mashinan garin su na ta fitowa ɗaiɗai da fasinjoji a kai. Kafin ta gama ankara rana ta kwale, ga yunwa na ci gaba da rangadar hanjin cikinta. Haka ta ci gaba da jurewa tana jan kafafu tamkar mai tsohon ciki. A lokacin da dukkan wani ƙarfinta ke gab da ƙarewa ne ta hango rufin ginin makarantarsu da ke da matuƙar tsawo fiye da duk gine-ginen gidajen garin. Ta saki murmushin yaƙe, idanunta da ke ganin duhu-duhu da na limshewa, sai faman sauke ajiyar zuciya take yi da sauri da sauri. A hankali hajijiya ta fara juya mata har hanyar, sai kogata ƙasa yarab babu numfashi. To, masu sauraro, duka ina ga nima a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu huta lafiya.